Jami'an tsaron ƙasar Nijar sun bayyana cewa sun yi nasarar daƙile wani hari na ta'addanci da aka yi ƙoƙarin kaiwa a jihar Dosso a cikin garin Sampera, kamar yadda aka bayyana a kafar yaɗa labarai a wani shafi mai kula da yaɗa labarai wanda suka shafi na sojoji ko kuma ma'aikata na security na ƙasar jamhuriyar Nijar. Lamarin ya wakana ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata da sanyin safiya, kamar yadda shafin ya bayyana. Ya ce 'yan ta'adda ko maharan da suka yi ƙoƙarin kai hari a barikin sojoji sun zo a saman babura, inda jami'an tsaro cikin ƙanƙanin lokaci suka mayar musu da martani, inda ba su ji da daɗi ba, sun kwashi kashinsu a hannu. Da dama daga cikinsu sun hallaka, wasu daga ciki kuma sun tsere. Kamar yadda bayanin ya bayyana, kimanin 'yan ta'adda 100 zuwa 150 ne a saman babura suka yi ƙoƙarin kai wannan ƙazamin harin, inda cikin ikon Allah jami'an tsaron sun daƙile harin gabaki ɗaya, kuma cikin iko da yarda Allah jami'an tsaro sun tsira da lafiyarsu gabaki ɗaya, babu wani rahoto na rasa rai a cikin al'amarin, sai dai watakila za a iya samun rahoto na jin jiki, wato jinya. Wannan yana zuwa daidai da lokacin da jami'an tsaron suke ci gaba da ƙarfafa alaƙar tsaro, musamman ma a jihohin da suke fuskantar barazana ta ta'addanci a wannan 'yan kwanakin, musamman ma lokacin da ƙasashen guda uku na ƙasashen AES suke fitar da wani shiri na musamman akan abin da ya shafi harkokin security. Tun a kwanakin da suka gabata, wasu bayanai sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun yi makamancin wannan yunkurin na kai kazamin hari a wannan barikin sojojin na wato na gendarme wanda suke kula da wannan ɓangaren, wato a garin Sambera, wanda jami'an tsaron a wannan lokacin ma sun yi nasarar ta daƙile wannan kazamin harin da 'yan ta'addan suka yi ƙoƙarin kaiwa. Ba shakka a bangarori daban-daban jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su duk lokacin da 'yan ta'adda suka zo musu, ko da ta wani ɓangare ne, suna ƙoƙarin su ga sun daƙile abin. Duk da cewa ba a bayyana adadin 'yan ta'addan da aka hallaka a wannan harin ba, sai dai an tabbatar da cewa da dama daga cikinsu an hallaka su a wannan wurin. Baya da haka kuma akwai babura da dama wanda jami'an tsaron suka yi nasarar kamawa, wanda wasu daga cikin masu baburan suka yi ƙoƙarin tserewa. Haka zalika an kama wasu da ransu lokacin da suke ƙoƙarin tserewa. Wannan shine kaɗan daga cikin da wato kaɗan daga cikin rahoton da jami'an tsaron suka ba da, duk da cewa ba a bayyana cikakken rahoto akan abin da ya wakana ba, an bayyana kaɗan daga cikin al'amarin ne. Muna jinjina ga jami'an tsaron wanda suke shirye su ba da rayukansu a kowane lokaci domin su ga sun wanzar da zaman lafiya a cikin ƙasar mu mai albarka, wato jamhuriyar Nijar. Ba shakka iya ƙoƙarin da suke ya isa a jinjina musu. Duk wani ɗan ƙasa mai kishi ko kuma wanda ba ɗan ƙasa ba ma, idan har yana bibiyar yadda jami'an tsaro suke namijin ƙoƙari akan abin da ya shafi harkokin tsaro a cikin ƙasar mu da iyakokin ƙasar mu, dole ne jinjina ma jami'an tsaro, domin akwai wasu abubuwan wanda ba ma a fitowa a bayyana ma duniya, ana barin su ne a sakai domin abubuwa ne na kai da kai. Wasu wato kaɗan daga cikin abubuwan da suke wakana su ne ake fitowa ake bayyana ma duniya. Saboda haka muna kira ga 'yan ƙasa su ci gaba da ba da haɗin kai, kuma a ci gaba da sanya wannan mazan fama a cikin addu'o'i. Allah ya taimake su, Allah ya ringa ba su nasara a duk yunkurin da za su ringa yi da su da 'yan ta'adda a bakin fama. Ziyarar da shugaban ƙasar Mali General Assimi Goita ya kai ƙasar Rasha ta tabbatar da wato ya samu nasarar tabbatar da yarjejeniya ko alaka da ƙasar Rasha na samar da makami, wato na samar da ma'aikata ta sarrafa wato nukiliya, wato babbar ma'aikata wadda za ta ringa samar da wato wutar lantarki a ƙasar tashi, kamar yadda ƙasar Burkina Faso suka cimma da ƙasar ta Rasha a 'yan kwanakin da suka gabata. A halin yanzu za a iya cewa fara aiki ne kaɗai ya rage, kamar yadda alaƙar take, wato kamar yadda yarjejeniya take akwai tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar Burkina Faso. A halin yanzu ita ma ƙasar Mali ta shiga layi, za a iya cewa aiki ne kawai ya rage a fara, domin a yanda rahotanni suka bayyana, shugaban ƙasar na Rasha da takwaran shi shugaban ƙasar Mali sun samu nasarar cimma yarjejeniya. Haka zalika nan da 'yan kwanaki kaɗan za a turo masana da fikira da injiniyoyi domin su zo su yi bincike su ga a wani waje ne ya fi dacewa da a kafa wannan babbar wato babban sansani, wato da a kafa babbar ma'aikata ta samar da wutar lantarki a cikin ƙasar. Wutar lantarki amfaninta a cikin ƙasashe yawa gare shi, ba zai iya wato lissafin shi ba zai iya kirguwa ba, kama daga samar da ci gaba da kuma wadatuwa na tattalin arziki, duk yana da alaƙa da wadatar wutar lantarki. Wannan shine babban dalilin da ya sanya ƙasashen suka ba da zumma da ƙwazo akan cewa lallai sai sun wadatar da ƙasar su da isasshiyar wutar lantarki a wannan lokacin.